Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bakan Gizo kashi na 38 wanda marubuciya Hadiza D. Auta ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Maman Alamin TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Amra kam tana tafa zuciyarta cike da tsantsar farin ciki da jin daɗin ganin daga yau shi kenan matsalar ta kau, farin cikinta ya dawo gare ta, sai faman murmushi take ita kaɗai ba shiri. Ta ji ta yi karo da Fatima, da sauri ta da nutsuwarta ta ce, "Sorry, Aunty Fatima." Ta ƙare maganar tana rufe fuska. Fatima ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Ai duk abin da kika yi a yau dole a yi miki uzuri. Don soyayya gaskiya ce, musamman irin taki da angonki. Fatan da muke yi muku shine Allah ya ƙara haɗa kawunanku, ya ƙara kaɓe sheɗan a cikin rayuwar aurenku." Cikin jin daɗi Amra ta ce, "Amin anti, ke ma Allah ya barki da uncle ɗina ke kaɗai ba ƙari har mutuwa." Fatima tana dariya ta ce, "Amin diyar uncle. Ina za ki je haka kika baro shi shi kaɗai?" Amra ta ce, "Abinci zan kai masa, tun ɗazu sai surutu muke, ko ruwa ban bashi ba." Fatima ta dafa baki ta ce, "Au eh, lallai soyayya su manya. To ki sauri ki kai mishi. Ai ni na ɗauka kin shigar masa da su, shi yasa na je ki yi linkum. Dan ni ma ina can ina da rigimammen uncle ɗin can naki. Na je ki ɗauko, barin je in ƙarasa masa aikin kada ya ga na daɗe." Fatima ta yi ɗakin Almustapha. Amra ta ɗaga murya ta ce, "Amir bacci yake yi ne har yanzu, ba zai zo su gaisa da Hubin na ba?" Fatima ta waigo ta ce, "Je ki da shi can dai kafin in zo kawo mashi shi su gaisa." Amra ta yi kicin ta je ta ɗauko ƙaton tire ta jera kulolin abincin, ta buɗe firij ta ɗauko kunun ayar da ta yi masa ta zuba a cikin wani haɗaɗɗen jug mai riƙe sanyi, ta ɗora a cups da plate da spoon, ta kinkimi tiran ta nufi falon da Nazir ɗin yake. Aiko yana hango ta da tiran ya saurin zuwa ya tare ta, ya karɓi tiran ya ajiye, sannan ya kalle ta ran shi a ɓace ya ce, "Shi ne kuma baki faɗa min ba in zo in taimaka miki? Haka kawai sannan ki wahalar min da baby." Amra ta yi saurin zama dafa da bayanta tana sauke mishi ta ce, "Ba na son ka wahala shi yasa." Nazir ya kalle ta da kyau ya ‘yar dariya ya ce, "Raguwa ki dai zama jaruma don aiki ne ja a gabanki." Amra ta rare shi ta miƙe ta fara zuba mishi abinci ta ce, "Ai kai ma ka san ni ba da wasa ba ce." Nazir ya rufe baki yana dariya ya ce, "Kika ce?" Ta ɗago kai ta ɗaga masa ta ce, "Eh." Ya zauna fuskar shi cike da fara'a ya ce, "Oh, za mu gani, ai dan inda ba ƙasa a nan ake gardamar kokawa. Saboda haka mu gani a sa sannan ne za mu tabbatar da gaskiyar zancen." Amra ta rufe fuskar ta alamun jin nauyin maganar tashi, ta ɗauko filet ɗin abincinta ta saka spoon ɗin, ta dawo kan kujerar da ya zauna ta ajiye, sannan ta miƙe ta fara kiciniyar cire masa malin-malin ɗin da ke jikin shi. Ya taimaka mata ta cire mishi, ta je kan wata kujera ta baza rigar don kada ta yi squeezing. Ta dawo ta ɗauki filet ɗin ta ɗora a kan cinyarta, ta ɗebo abinci ta nufo bakin shi. Fuskar sha'awa shi ya buɗa ta zuba mishi, ya lumshe idon shi yana ci yana murmushin jin daɗi ya ce, "Fantastic, wani abincin daga jinsa zazzaƙa hannun matata ne ya haɗa shi, kai ni kam na gode wa Allah da ya bani ke ni Naziru." Ya karɓe spoon ɗin ya ajiye ya ce, "Saka hannunki ki bani na ji, na fi jin daɗin shi." Ta yi dariya ta zaro ido, ya ɗaga kai alamar tabbatarwa. Dole ta saka hannun ta dinga bashi, haka ta dinga ciyar da shi abinci. Yana ci yana zuba mata santi har sai da ta tabbatar da ya yi ƙat ya ƙoshi. Sannan ta tsiyaya masa kunun ayar ta miƙa mishi ta ce, "Ga mutumin kafa." Ya karɓa tun kafin ya kai baki ƙamshin kayan haɗin suka fara ziyartar hancin shi. Ai kuwa kafin ka ce me ya zuƙe, ta sake zuba mishi, nan ma ya shanye sai da ya sha kwaf huɗu kasancewar ba su da wani girma sosai. Sannan ya fara shafa cikin ya ce, "Wayyo cikina zai fashe." Amra ta ƙarasa cika kwaf ɗin tab ta ce, "Daure ka ɗan ƙara ka ji mijina."
Nazir ya riƙo hannunta ya ajiye filet ɗin sannan ya zuba abincin ya fara bata, ita ma tana ci tana ɓata fuska alamar bata so. Idan ta ƙi karɓa ya maka mata harara. Ta buɗe baki ya saka mata har ma da ya ga da gaske bata so ya zuba a bakin shi ya janyo ta tana mutsu-mutsu ya juye mata shi a baki haka da ya dinga mata tana turjiya har ta ƙoshi ita ma. Sannan ya saka shi ya lashe mata baki da abincin da ya ɓata mata bakin. Ya kalle ta ya ce, saura kunun ayar ke ma yanzu zan yi miki ɗoran da kika yi min. Ta fara girgiza kai ta ce idan na sha amai zan yi. Ya ce ba za ki yi ba don wannan ɗoran soyayya ne zan yi miki. Haka ta zuba kunun ayar a bakin shi ya janyo ta yana juye mata. Haka dai har ya bata ta ƙoshi. Motsin shigowar da suka ji ne ya sa Amra ta saurin zare kanta daga jikin shi ta ɗan matsa tana sauke numfashi tare da dawo da nutsuwarta a jikinta. Fatima ta tsaye bakin ƙofar ta fara yin sallama duk suka amsa mata. Sai dai kam sai Nazir tashi muryar a shaƙe take. Fatima sai da ta yi sallama uku sannan ta ce, in shigo? Amra tana dariya ta ce shigo kanki tsaye Anti Fatima. Sannan ta miƙe ta zo ta yaye labulen tana ganin Amir ta yi saurin karɓar shi ta ce oyoyo mai Amir sannu da shan bacci. Amra ta nufo Nazir da Amir ta miƙa mashi shi tana dariya ta ce dawa kaga yake kama. Nazir ya ɗago shi da kyau ga fuskar shi sai ga shi ya zaro ido ya ce wannan ai photocopy Umar ne. Kai anti za ki bar mana shi mu tafi da shi sai mu haɗa 'yan biyunmu a waje ɗaya. Fatima ta ƙaraso falon ta zauna tana dariya ta ce eh me zai hana in har za ka bar ta a nan ta haihu kaga shi kenan sai ta bar sabon sai ku tafi da shi tsohon ba matsala. Nazir ya dafa baki ya ce la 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 anti horon da yake so ki yi mana kenan shi yasa kika ɓullo ta nan. Fatima tana dariya ta ce ba wani horo sai gaskiya yanzu ma idan ka tashi ka tafi da shi ni ma sai mu yi zaman mu da ita shi kenan. Nazir yana dariya ya ce a'a ba za a yi haka ba anti tuba nake. Gaba ɗaya suka ƙyalƙyale da dariya daga nan suka fara gaisawa cikin mutunta juna sannan Fatima ta miƙe ta ce ba ni shi mu tafi to tunda kun gaisa. Nazir ya kalli Amir da yake wasan shi da kiɗin da ya bashi ya ce bar shi kawai anti ba mu gama gaisawa ba. Fatima ta fice tana dariya Amra ta kalle shi ta ce ni ma ranar da na fara ganin shi baka ji yanda na ji ba. Bambancin shi da Umar kaɗan ne. Nazir ya sake ɗago Amir ɗin ya ce dan ma baki gan shi yanzu ba ne shi yasa dan yanzu ya fi wannan girma sosai kullum sai ƙara girma da wayo yake yi don har ya fara rabin gini yana tafiya. Amra ta zaro ido ta ce watan shi 8 ba. Nazir ya ce 8 ɗin ko dan inna cewa ta yi in banda jikin da yake da shi da tuni ya fara saki dan ƙiriniya ce da shi sosai. Amra ta yi shiru saboda tuno ranar da aka raba ta da shi da ta yi. Nazir ya kalle ta ta yi saurin share hawayenta ta ce ya yi saurin girma gaskiya. Nazir ya ɓata fuska ya ce ni fa bana son kukan nan fa. Amra ta sake share hawayenta ta ce kai haƙuri na daina. Daga nan suka ci gaba da hirarsu har aka yi sallar magariba suka haɗu da Mustapha suka tafi masallacin da ke unguwar. Amra da Fatima kuwa suka tafi ɗakin da Nazir zai kwana suka gyara shi tas suka baza masa ƙatuwar katifa. Amra suka shimfiɗa masa sabon zanin gado suka feshe ɗakin da freshina mai shegen daɗin ƙamshi sannan suka nufo masa da ɗakin. Kowacce ta je ta yi sallah ko da Mustapha ya da kai tsaye ɗakin da za a saukar da Nazir suka nufa ya nuna mashi komai na ɗakin sannan ya fito ya yi cikin gidan. Ya kalli Amra da ke kan sallaya falo sun gama sallah kenan ita da Fatima ya samu gefen ɗaya daga cikin kujerun ya zauna yana jira sai da ta gama addu'a sannan ta ce ya ce to ke an kai ƙarshe gobe insha Allah tare da mijinki za ku wuce. Fatan mu kawai ki biyayya gidan aurenki, ki rungumi mijinki da mahaifiyar shi da yaranki dan a da Allah ya baki tsakani da Allah duk da a ɗan zaman da muka yi da ke.
Na gano baki da wata matsala, amma ko kina da kyau ki ƙara da wanka. Allah ya ba ku zaman lafiya kuma ya sauke ki lafiya. Amra da Fatima suka ce amin. Amra ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, na gode Uncle, Allah ya biya ka da gidan aljanna akan ɗawainiyar da ka sha yi da ni. Ya ce amin, ai ba komai, yi wa kai ne. Ki je ki haɗa kayanki, ni in je wajen shi. Kafin ki kammala kada ya ga an bar shi kaɗai. Ya miƙe ya fice gidan. Amra ta kalli Fatima ta ce, ni wallahi anti da an bari sai ya sake dawowa sannan mu tafi. Amma yanzu tafiya kwatsam haka. Fatima ta maka mata wata jar harara ta ce, amma lallai ke wannan yarinyar baki da kunya. Yanzu ke duk wannan zaman da kika yi na dakon jiran ya zo kullum cikin damuwa, yanzu Allah ya kawo miki shi a arha. Ki kawo wannan zancen banzan ko? To bari ki ji, wallahi kada ki kuskura ki bari uncle ɗinki ya ji wannan zancen har ya je kunnen baba, dan za ki janyo wa kanki faɗa ne a banza. Yanzu ko nisan inda ya fito ma ba kya kallo, ki ce wai ya sake dawowa, to ki tsaya garin kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa, dan na tabbatar yanzu haka matar shi tana can tana jin haushin biyo ki da yayi, amma a ce ki watsa mishi ƙasa a ido ya koma ba da ke ba, ai sai ki sa ta yi masa dariya. Ki nutsu da kyau, ki ajiye komai, ki bi mijinki, ki je ki rungumi abinki. In dan ta 'yan uwa ko gobe za ki iya zuwa da shi kafin ku wuce. Ki yi sallama da kowa ku yi bankwana, don kada ki tafi wani ya yi ƙorafin ba ki yi masa sallama ba. Amra ta miƙe tana share hawayenta ta ce, na gode Anti Fatima, har abada ba zan manta ki cikin rayuwata ba. Kin ɗauke ni tamkar wata 'yar uwarki ta jini, ba dangin miji ba. Ba dangin miji ba. Na gode, na gode Anti Fatima, Allah ya saka muku da alkhairi. Tana ƙare maganar ta ɗakin ta da ta fara harhaɗa duk wani abin da take buƙata. Ta cika jaka fam da kayanta sannan ta zauna ƙasa a dirshan tana kukan tuno Zuwaira da ta yi. A zuciya sai ji take yi kamar ta rasa wani ɓangare na farin cikinta tunda har ba da son ran mamanta za ta koma gidan Nazir ba. A ranta sai gani take yi kamar idan ta yi haka ba ta yi wa Zuwaira adalci ba. Gaba ɗaya jikinta a mace yake saboda wannan tafiyar da za ta yi uwa duniya ba tare da yardar mahaifiyarta ba, musamman a wannan lokacin da take fushi da ita. Amra tuno dukan da Baba Nuhu ya yi mata a kanta ya sa ta fashe da wani kukan mai sauti har sai da Fatima ta shigo ɗakin ba shiri tana tambayar ba'asin me ke faruwa. Amra cikin kuka ta sanar da ita mahaifiyarta take son zuwa wajenta ta roƙi yafiyarta kafin su tafi. Gashi ta san da wuya in har Baba Nuhu zai amince, kuma sannan ba ta son ta je da Nazir Zuwaira ta yi masa abin da bai dace ba, don ta san wajibi ne sai hakan ta faru, kuma ko kaɗan ba ta fatan ta ci wa Nazir mutunci a gaban idonta. Fatima ta sauke katuwar ajiyar zuciya ta ce, tabbas Amra uwa uwa ce. Amma ki sani don kin bi mijinki ba saninta, ai ina ga baki laifi ba, don umarnin mijinki ne za ki bi don yana gaba da na mahaifiyarki matuƙar aka ɗora shi a mahanga ta musulunci. Don haka ki haƙura da zuwa wajenta, don a wannan lokacin ko kin je daga ke har shi ba za ku sha daɗi ba. Saboda haka mafita ɗaya ce, ki bi shi ku tafi. Na tabbatar miki ita da kanta sai ta neme ki ido rufe tana neman yafiyarki idan ta gano gaskiyar cewa abubuwan da ta yi miki ba ta kyauta ba. Amra ta fara share hawayenta ta ce, ni anti ba na son tafi tana fushi da ni. Na fi son sa wa aurena albarka ko da sau ɗaya ne a rayuwa. Fatima ta riƙo hannunta ta ce, za ta saka miki fiye da ma sau 1000 matuƙar kika je kika yi biyayyar aurenki, kika kyautata mijinki. Tashi ki je ki wanka ki je kafin uncle ɗinki ya dawo, dan na san wajen mijinki za ki je ki kwana. Amra ta turo baki ta ce, ni kam gaskiya anti ba a can zan kwana ba. Fatima ta maka mata harara sannan ta ce, ni fa wannan sakarcin naki yake ɓata min rai da ke. Kina so kuma kina kaiwa kasuwa, to ni ba ruwana, idan har ya zo ya tarar da ke baki shirya ba Kuma kin san zai ga kamar ba kya jin maganar shi ne saboda kin gan shi ƙaramin ƙaramin kawu. Amra ta yunƙura ta miƙe cikin sanyin jiki ta ce, ai matsayin shi ya wuce a yanda yake tsammani a cikin zuciyata, ya hana ni kukan rashin uba, bari in shiga wankan yanzun nan fito. Fatima tana yi mata ‘yar dariya ta ce, ki tsaya ki gurje jikinki da kyau don wannan wankan daban yake da sauran wankan da kike yi a kullum. Amra ta rufe bakinta ta yi toilet ɗin da sauri cike da jin nauyin Fatima. Tana wanka tana jin kanta wata iri saboda ita har ga Allah tana jin nauyin a ce ta je su kwana ɗaki ɗaya don ko ba a yi komai ba ganin za su yi kamar an yi ɗin. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta wanka ta fito, sai ga ta Fatima ta shigo mata da wata haɗaɗɗiyar rigar bacci. Tana dariya ta ajiye mata a kan madubin ta ce, ga wannan gudunmawa ta, ki fito ki je mijinki yana jiranki don mu rufe gidanmu za mu yi yanzu. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.